Mai girma AIG Ahmed Garba, mataimakin shugaban 'yan sanda mai kula da wannan shiya ta ɗaya, yana sane da ƙorafe-ƙorafe da koke-koke da wasu al'umma suke yi akan gayyatar da aka yi ma wannan fitaccen ɗan jarida, wato mai suna Jafar Jafar, da kuma a publisher nashi Audu Umar. Kamar yadda ta saba, rundunar 'yan sanda a shiya ta ɗaya za ta yi adalci akan wannan bincike da kotu ta umarce ta ta yi. Kuma insha Allahu, da zarar an kammala wannan bincike, za mu tura wannan bayanai a kotu kuma za mu sanar da al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a al'ummar Kano da Jigawa. Sunana CSP Bashir Muhammad, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda shiya ta ɗaya da take da headquarters a nan jihar Kano. Ina amfani da wannan kafa ne na sanar da al'ummar jihar Kano da sauran al'ummar Najeriya baki ɗaya cewa mai girma AIG Ahmed Garba, mataimakin shugaban 'yan sanda mai kula da wannan shiya ta ɗaya, yana sane da ƙorafe-ƙorafe da koke-koke da wasu al'umma suke yi akan gayyatar da aka yi ma wannan fitaccen ɗan jarida, wato mai suna Jafar Jafar, da kuma a publisher nashi Audu Umar, cewa da su zo a wannan runduna ta shiya ta ɗaya domin su yi bayanai akan wasu zarge-zarge da kotu ta turo ma shi mai girma ya ji cewa ya yi bincike a kansu. Wato Chief Magistrate Court number ta 15 da take No Man's Land Complex a nan Kano, a shi ya turo ma mai girma AIG takarda, ya umarci mai girma AIG da cewa da ya gayyaci Jafar Jafar da kuma Audu Umar domin su yi bayanai akan wasu zarge-zarge da yake gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu kwantar ma da al'umma hankali cewa insha Allahu, kamar yadda ta saba, rundunar 'yan sanda a shiya ta ɗaya za ta yi adalci akan wannan bincike da kotu ta umarce ta ta yi. Kuma insha Allahu, da zarar an kammala wannan bincike, za mu tura wannan bayanai a kotu kuma za mu sanar da al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.